Ga tambayoyin na malam. Na farko yake ce, "Assalamu alaikum, Allah gafarta malam, me matsayin jan sallan tahajjud da Qur'ani a hannu? Assalamu alaikum."
To, Ibn Hazm cikin Muhalla ya haramta, yana ganin kuskure ne a ja sallar tahajjud da Qur'ani a hannu, duk da akwai hadisai da suka nuna ita Aisha radiyallahu anha akwai bawanta wanda yake ja mata sallah daga mushaf, yana riƙe da littafi kan nan, yana riƙe da littafi kan nan kuma yana mata sallah ɗin. To amma wasu malamai suka ce babu wani bayani da ya nuna manzo Allah sallallahu alaihi ya umarci a yi sallah da Qur'ani a hannu ana riƙe da shi. Mutane ya kamata su gane, wato ba dole ba ne sai ka soke Qur'ani. Za ka iya jan tahajjudi da alantara kai ba, za ka iya jan tahajjudi da qul ya ayyuhal kafiruna da qul huwallahu ahad da idza jaa nasrullahi wal fatih. To me kuma sai ka ɗauko sauran? Shikenan ka karanta ta. In ka karanta qul huwallahu ita ce ka iya, sai kai ruku'u, kai dogo ruku'u, kai sujada, kai dogo, in ka gaji kai kwanciyar ka. Haka manzo Allah ya gaya wa Maimuna radiyallahu anha da ya ga dogon igiya a masallaci, sai yake ce da ta waye ta ce igiyar nan ta mana cike, kake damu, ki sallah, in kin gaji ki kwanciyar ki, ko ba shikenan ba? Da haka ina kallon ba na karfafawa mutum ya ce in zai tahajjudi ya ce sai ya riƙe Qur'ani. Ibn Hazm da ya hara, amma ban ce da ku haramun ba ne, amma Ibn Hazm cikin Muhalla ɗinsa ya ce bai halatta ba.
Sai shi kuma wannan da turanci ya tambayar malam ya ce, "Assalamu alaikum malam, can somebody perform ablution naked?"
Eh?
Can somebody perform ablution naked?
Naked. Yeah, as long as you are not in the midst of people, maybe you happen to be in your personal toilet, you can perform ablution naked. Or you perform ablution naked in the presence of your wife. Did you get it clear? And you have to be very careful. You should not let certain temptation to also take you away. But there is nothing wrong in performing ablution naked as long as nobody is seeing you. Ko yi da Hausa? Tambaya yake cewar shin ya halatta mutum ya yi alwala tsirara? Na ce in a ɗaki a cikin toilet ɗinsa yake ba kowa, ko daga shi sai matarsa, babu laifi ya alwala tsirara. In kuma da matarsa ne, bi a hankali, don ba maki ana cikin alwala kuma wani abu ya faru, to kun ga an samu matsala. Amma in yana cikin mutane ko za a gan shi, alwala tsirara kuma haramun ne, don kuma a ga tsirecin ka haramun ne. Allah ya samu gani.
Sai wannan yake cewa, "Assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Malam, ni ɗalibi ne, ina karatu a University of Maiduguri, amma ni mutumin Katsina ne kuma ina zama a Abuja. To malam, sakamakon haka rayuwata ta zama wani lokaci ina Abuja, wani lokaci ina Maiduguri, wani lokaci kuma ina Katsina. To malam, ya zan riƙa yin ƙasar, malam?"
Inda za ka ji shawara ta, ba sai ka kasarin ba, dukka ta cika sallah, akalla dai ka huta, tambayar nan ba sai ka yi ba. An gane me nake nufi? Tunda akalla duk mutum da ƙasar ta kama kuma sai ya cika sallah, ai bai laifi ba. Mun yi ittifaki, malamai sun yi ittifaki, in ban da Abu Hanifa da ya ce ƙasar wajiba ce, sai kuma Ibn Hazm ya ce ƙasar wajibi ne. Shi ma Abu Hanifa da ya wajabta yin ƙasar din, ya ce in ka yi wato tahiya tsakankanin tsakiya, to shi kenan ba kai laifi ba, babu laifi, domin su a wurinsa tahiya ita ce take gama sallah. Wallahu a'lam. To amma dai abin da wasu malaman suke cewa shine kai a zuciyarka ya kamata ka san ina ne gida. An gane? Ka gane ina ne gida kai a wurinka. Gidan Abuja ne gida tsakaninka da Allah, ko Katsina da kake karatu nan ne ka ji shine gida, ga Maiduguri da kake karatu, ko kuma Katsina shine inda garin da ka taso. Wannan gida kai ka fi kowa sani ina ne gida. Bangaren malaman Malikiya sukan fita akan inda kake da iyali, suka ce inda mutiya inda ya aji iyalinsa shikenan. Amma dai ala ayyi halin kai ka san ina ne gida a wurinka. Ina fata an fahimta. Da haka duk inda ka ji cewa shine gida, shine gida. Daga nan shi inda yake gida ba za ka yi ƙasar a cikin ba, inda kuma ba gida ba ne sai ka ci gaba da yin kasaru. In kuma muka dawo kan mazhaban mu ta Malikiya, sai aka ce kada ka wuce ne tafiyar kwana nawa? 4. In ta wuce kwana 4 ka cika. Ni ma zan ce ka cika don a zauna ne lafiya.
Malam, shi kuma wannan tambayar akan naɗa hannun riga ko wando, kafan wando a lokacin da mutum yake sallah, shin ya halatta yin hakan ko kuwa kuskure ne?
Babu wani laifi don ka naɗa hannun riga ko ka naɗa hannun wando, sai dai idan ka ɗauki hakan wani addini.
Idan addini ka ɗauka cewa ana naɗa hannun riga a matsayin addini ko a naɗa hannun wando a matsayin addini, to kuma ka zo da wani abin da ba addini ba, to sai mu ce abin da ka aikata wannan laifi ne. Amma ka naɗa hannun riga saboda yanayin rigarka, ka naɗa hannun riga don ka sami iska, ka naɗa hannun kafar wando saboda samun iska, ko kuma kana kallon wandonka na jan ƙasa sai ka ce bari ka naɗe, wannan abu ne mai kyau. Amma in kuma ka ɗauka hakan wani addini ne mai zaman kansa, to kuma nan ne kuma za mu ce da kai abin da ka aikata laifi ne.
Sai tambaya ta ƙarshe ya ce, assalamu alaikum malam, an ce zina idan kai da 'yar wani sai an yi da taka. To malam, ko da ka tuba ka bari kwata-kwata, dole sai an rama akan 'yarka ko 'ya'yan naka, ko in Allah ya yafe maka shi kenan ba ramuwa kenan?
Ita kuma me dami yarka kuma? Me matsalar yarka? In ka yi zina, yarka ce ta zina? Wannan maganganu ne da ake faɗa, amma babu nasi cikakke a kai wanda ya nuna wai in kai zina sai ka yi zina da yarka. In kai zina wuta kai sai ka tuba. Kawai in kai zina wuta kai sai ka tuba, in ka tuba kuma Allah zai iya yafe maka. Amma yarka ba ruwanta da zinarka, jikokinka babu ruwansa da zinanka. Zinarka kai kai zina, yarka kuma daban ce. Wannan hadisin da ake karantowa faɗi ne ake, amma bai tabbata daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ina fata an fahimta. Yawwa, amma in kai zina kai kai zina, amma sakamakon zina wuta ne sai in an tuba. In ka tuba sai Allah ya yafe ma, in Allah ya ga dama, dan ni ban sani ba. An gane me nake nufi? Domin shi Allah ba a ma dole ai, ko ba cewa aka yafe maka ba, to in ya ga dama fa sai ya yafe, in ya ga dama kuma ba. To ni ba na gurin. Kai dai kawai ka yi ƙoƙari kar ka aka sana, amma babu ruwan yarka a ciki. Allah ya sa mu gane. To ina ganin tambayoyin sun tsaya. Ko kana tambaya ne? Babu ko? To Allah Ubangiji ya kai mu gobe. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.